Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Nijar gabaki ɗaya, ina muku fatan alheri. Kuma ina miƙa ta'aziyya ta ga iyalan gidan Baba Tanja, gama 'yan Nijar gabaki ɗaya. Allah ji kanshi, Allah rahamshe shi, Allah gafarta masa, Allah sa kwanciya hutu ce. Allah sa aljanna ce kuma Allah saka abin da ya mana, Allah saka mishi da aljanna firdausi. Muna mishi addu'a, Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi, Allah sa aljanna ce kuma. Kuma zan kuma batu kan siyasar Nijar. Haba 'yan siyasa. Yanzu daga zaɓe ya yi an tashi ana tada jijiyar wuya, mu za mu yi wane ne, mu za mu yi waye. Amma daga zaran ya huce lau mun tada mun tura mota ta bar mu da ƙura, Hausawa suke cewa. Ko? A riƙa tuna da ƙauye an hau mulki. Yanzu haka muna nan mu ruwan sha ma ya dame mu, ruwan da za mu sha ma mu ba mu da shi. Amma muna gani ana gyare-gyare, an yi Maraɗi kwalliya, an yi Zandar sabuwa, an yi waye-waye. Amma 'yan ƙauye su ba ma sayo su cikin mutane, su ba 'yan ƙasa ba ne. Mu ma a riƙa tuna da mu ma 'yan ƙasa ne, muna da haƙƙi a cikin ƙasar nan. Ba mu likita, ba mu da ruwa, ba mu da lakwalkin kirki. Ekol ma wannan ban mu da ta kirki, ba a zauwa a mana karatu a yi wane. Don me yasa mu ba 'yan ƙasa ba ne ko don muna 'yan ƙauyen mu? Kenan mu ma a riƙa tuna da mu, mu da dabbobinmu, mu ma da dabbobinmu da gonakinmu dole sai da ruwa za mu rayu. Sai ka je wajen neman ruwa ka ɓata lokacin ka kai wajen kwana 2, 3 kana neman ruwa. Ina dalili? Ku riƙa tuna mu. Amma an zaɓe, daga an ce ma zaɓe ya hararo, an sun dinga zauwa kenan. Ku zo nan, wannan su zo su shiri, wannan jam'iyyar su zo su shiri, wannan su zo su shiri. A cika ku cika mu da ƙarairaki, ba komai ba kuke mu. To kan mage ya waye, ku ba sannu. 'Yan ƙauye ma yanzu mun buɗe, idonmu ya buɗe, mun san abin da ake. Daga an hau sai a fara gyare-gyare na gari, mu ba a sayo ma cikin mutane. 'Yan ƙauye ne ko? Yanzu mu muna nan likita ma sai mun je, sai mun yi wajen kilo tahiyar mita nawa ne. Mu je mu samu likita, shi ma a riƙa tambayar ka wai me yasa baka ka ba mutum akan kari? To ina nake kashi akan kari? A kai zan ɗauko shi in zo ko huka-huki gare ni da zan goye shi in zo? Wai dan me yasa kuna gani sai mutum ya kuje likitoci su ma dan ƙaramin walaƙanci su riƙa wai sai mutum wai akan kari ka ƙi kawo shi, ka kawo shi man tun da wuri sai ya galabaita. To maka-huki gare ni da zan goye shi in kashi. Haba. Kuma ka san kurasa daga inda nake, shi ya sani, kai ka sani, Muhammadu Isu ya sani. Kai likitan ka sani, ni na sani, ka san rasa garinmu babu likitan. Babu ta kirki wanda za a iya min aikin wannan. Kuma ka riƙa can kama mutum akan kari, kuma ka sani kai, ni ma na sani. To wallahi ku ji tsoron Allah, mu ma ku ringa sayo mu a cikin mutane.